A casa a cashe su a karɓi kuɗinsu.
Wane ne?
Na madinki ne.
Alhaji na?
Shi ne wallahi.
Gaskiya ne. Alhaji Namadi.
Na'am.
Allah ya ƙara wanka kenan.
Ƙwarai da gaske.
To san da zuwa.
Ni fa kin san akwai kifin da nake bi a gidan nan, amma kullum sai ta zillewa na kasa kamawa, ya aka yi ne?
Kaga, wanda ka kwantar da hankalinka. Wannan kifin ai ba rabanka bace ba. Saboda sai ka zo take buya, kana tafiya take sharholiyarta. Kullun zille maka take tafiya kwanan gida. Kana barin guri sai ta zo ta ci gaba da harkokinta. Dan haka kwantar da hankalinka, sai dai ka sake sabon wani kamu. Wannan kamun ba rabanka a ciki.
Ah, to kuɗi na fa da wannan jibgegiyar wayar ya za a yi su dawo?
To ai toshi dan uwan kyauta ne. Idan an bashi shi ba a wani maida shi. Dan haka ka kwantar da hankalinka, kuɗinka ya sha ruwa. Banda kai ma Alhaji, yanzu 'yan mata nawa kake harkoki da su kuke abubuwa wanda baka sallaman su? Ai ba za su kirgu ba.
To ai dan ina da ke a nan ne. In ba kya nan yaushe zan yi haka? Amma ai an yi su ai bila adadin ko?
To me yasa zaka cika ada maka da naka? Gaskiya Alhaji kana rashin mutunci a harkan nan.
Duk rashin mutuncin da zan yi a cashi in ba kya nan yaushe zan yi shi?
To dan haka ka ja bakinka kai shiru. Ka zo mu shiga ɗaki ka ga makircin da na shirya maka.
A casa! A casa! Kamal.
Na'am Abba.
Na ce ka zo ne domin akwai magana mai muhimmanci da ya kamata in faɗa maka.
Na'am.
Kuma ina so ina gaya maka wannan magana ta shiga kunnenka kuma ka yi aiki da ita.
Insha Allah.
Tunda Allah ya sa ka kammala karatunka yanzu, to akwai kamfani da na buɗe sabo na buga fina-finan Hausa. Ka san ba wajen wasa ba ne fa.
Gaskiya.
Kai nake so ka riƙe wannan kamfani ka zama general manager a wannan kamfani. Hajiya, me kika ce? Tunda Allah ya sa ya gama karatu, aikin gwamnatin ba samuwa yake yi ba.
Gaskiya ne.
To amma idan ya tsaya ya riƙe wannan kamfanin, ba sai ya yi tunanin aikin gwamnati ba.
Abin da aka yi ɗin ya yi daidai. Sai dai kuma zai iya riƙewa kuwa?
In Allah da zai iya, saboda karatun da ya yi yana da alaƙa da wannan ɓangaren. Ya san harkar kasuwanci sosai da sosai, tunda na ga result ɗin shi.
Gaskiya ne.
To sannan daɗin daɗawa, ni zan yi tafiya, kuma tafiyan nan da zan yi za ta ɗauke ni wata 4 zuwa 5. Kai zan bar wa gidan nan ka riƙe shi tamkar ina nan.
Na'am.
Sannan kar ka manta kana da ƙanne guda biyu, mata ne kuma. Sai ka yi lura da su, ka lura da shige da ficensu saboda mata ne. To in kai haka gidan zai ji kamar ina cikinsa ne ko da yaushe.
Gaskiya ne.
To ni a nan abin da zan ƙara, ka kasance mai riƙon amana. Don duk mutumin da yake da riƙon amana, to ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Ka ji ko?
Gaskiya ne.
Allah ya ma albarka. Allah ya taya ka riƙo.
Abba, kai ka ɗau nauyin karatuna. Haƙiƙa duk wata kulawa ka bani. Tun ban zo duniya ba kake kula da ni har Allah ya kawo ni duniya, har na kawo wannan matsayin. Wannan nasarar ba tawa ba ce ni kaɗai, nasarar mu ce gaba ɗaya. Kuma duk abin da ka ce shi za a yi. Insha Allahu za ka zo ka sami gidan nan kamar kana nan in Allah ya yarda.
To yanzu ni abin da zan ƙara a nan, ka kasance mai riƙon amana. Don duk mutumin da Allah ya sa ya ba shi wannan baiwar ta riƙon amana, to ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Ka ji abin da na gaya ma?
Na gode.
Alhamdulillah. Sannan magana ta ta ƙarshe kamar Tunda Allah ya sa kai za ka riƙe gidan kafin Allah ya dawo da ni. To ina so ka tuna cewa kana da ƙanne kuma mata ne. Ka san duk inda mace take, to ya kamata a dinga kulawa da shige da ficenta. To wannan aikin ya dawo kanka yanzu. Ka ba su tarbiyya ta gari wacce ko bayan sun tafi gidajen mazajensu za su ce ɗan uwansu ya yi musu abu. Kuma in kai haka mu za mu ji daɗi. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
To Allah ya albarka.
Amin Abba.
Allah kuma ya shige mana gaba.
Amin Abba.
Masha Allah.
Amin.
Haba yaya, kullum kai baka da aiki sai chatting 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 kai ta chatting. To, duk wannan chatting ɗin da kake har yau ban san budurwarka ba. Kai baka ma da 'yan mata? Kaga, idan baka da 'yan mata ka faɗa min, ina da ƙawaye wayayyu, classy babes. Ka gane? Idan baka da shi kawai ka gaya musu in haɗa ka da su.
Ke ba za ki gane ba ne. Ni wasu mazajen kuɗi nake hari. In kika ganni ina chatting, ba wai gaskiya ni chatting nake da irin ƙananan mutane. 'Yan mata ai ɓata lokaci ne. Mahaukatan kuɗaɗe nake so yanzu ni. Ni mahaukatan kuɗaɗe nake nema mazaje.
Yaya mahaukatan kuɗi.
Ƙwarai?
Ka san me mahaukatan kuɗi yake nufi kuwa?
Ke kin sani?
Ɓata kenan fa, hauka suke sawa wallahi.
Yarinya, duniya an yi gaba an baki. Ana maganin irin su Jeff Bezos, su Bill Gates, su Mark Zuckerberg, su Harold, manyan masu kuɗi na duniya irin su Sultan of Brunei. Ki ji wanda duk minti, duk sakan ɗaya yana samun dala 100. Duk sakan ɗaya dala 100 yake samu. Haba, an yanzu duniya an yi globalize ɗinta yanzu gaba ɗaya. Haba.
Lalle yaya ka ɗebo da zafi.
A ke yanzu, ke a tunaninki yanzu misali a ce ina da wasu irin dala biliyan 90 irin ko 100 ɗin nan.
Ca.
Ina fa daga cikin rate na zan shiga nominees na masu kuɗin duniya.
Wallahi ni dariya ma ka bani. Haba yaya.
Amma abin dariya kuma? Ba ni da Allah ba ni dan
Na ce maka mahaukatan kuɗi hauka suke sawa.
A ba irin wannan kuɗi ba sa sa hauka. Kuɗi ba sa sa hauka. Talauci ne ke sa hauka. Kuɗi amma baya sa hauka. Ke kin kusan kuɗin da ake magana? Idan fa ka ce a canja ka, a canja ka gaba ɗayan ka, a yi ma wankan inji da wannan kuɗin sai a canja ka.
Hmm.
Kai kuɗi fulus fulus fulus, Balarabe ya ce fulus almalu wal banun, kuɗi da 'ya'ya ke.
Serious. Cap ni ja. To san yaya.
Yanzu kin san waye mai kuɗin duniya? Bill Gates ya sauko. Yanzu an kada Bill Gates, Bill Gates na biyu ne. Sunansa Jeff Bezos. Shine mai kamfanin Amazon. Kin san mai Facebook ya koma na nawa? Mai Facebook ya koma na uku yanzu. Shine Mark Zuckerberg. Kin san waye na huɗu? Wani Harold ne.
Sai ka faɗa.
Ke masu ke an yi an girma. Kin san Sultan of Brunei ma ya fita daga sahun yanzu, shi ba a ta shi ma. Kin kusan waye Sultan of Brunei? Subhanallah. Kuɗi, kuɗi, kuɗi. Haba. Ke. Yanzu Ɗangoten nan kaɗai da kike gani to shine mai kuɗin da duk duniya babu wani baƙi da ya fi shi kuɗi. In baki sani ba. Yanzu ni Allah na tuba na zama mai kuɗin ba sai ki ji ana Kamal, Kamal. Allah motoci in na je ki ji an sa Kamal 1, Kamal 2.
Sai fa Kamal ɗin.
Private jet za ki dinga hawa to ke kina kanwar Kamal ɗin.
To Kamal ɗin ya samu balantana ƙanwata sai ya samu tukunna.
Kin ma san private jet? Shi yasa na gaya miki ciki kin kuna ciki ku fito waje ku ga yadda ake harkar duniya.
A'a, ban taɓa ganin ta ba.
Ni yanzu na shiga ni an gaya min ma Bill Gates ya sauka, Jeff Bezos ya hau na ɗaya.
Duk a ina kake samun information ɗin?
A nan gashi nan, ai ni ba chatting nake ba. Ba na chatting ni. Kawai yanzu an gaya min Bill Gates ya sauka, yanzu kin ga Bill Gates a cikin kuɗinsa saboda ya ɗan kin ga taimakon da yake yi shi Bill Gates shi ya karya mai dukiyarsa. Taimako yake yi shi ko kin ga Jeff Bezos ba ruwansa baya taimako a dukiyarsa shi yasa ya hau na ɗaya.
Wash.
Kin ga mai kamfanin Facebook shi ma ko yana matsowa. Dan samu ruwa da Allah. Kin san zama guri ɗaya ba ruwa.
A ya kamar ai dole in samu ma ruwa ko dan jet ɗin nan.
Kyawu private jet ɗin nan ba.
Eh mana.
Wuhu! Kai yarinya. Kisa nake son ki wallahi.
Kaga, ba mu da sababbi yanzu a cikin gidan nan.
To.
Sai wa'annan guda biyu da suka rage. Kaga ita wannan ustaziyar ba ta da aiki, kullum sai kuka. Ita kuma wancan wadda ta shiga wanka, ita matsalar ta ba za ta bi ka kwanar tare ba.
To ai ita wacce take wankan a manta da sha'aninta. In ba kwana aka yi ba, ai ba kanta ai. Ita dai wannan mai kukan ita nake so ki haɗa ni da ita in ji matsalarta.
Ita babu ce kawai matsalar ta. Iyayenta suna cikin halin babu, suna cikin matsala. Saboda haka Mina ta kawo ta, ta ce ko mutum ɗaya ne ta bi su samu na abinci.
Au, to ai in haka ne ya ruguzo a gidan sauƙi saboda babu ta tarar da akwai.
Da ce miki Alaji.
Don haka kawai ki auno min ita mota kawai.
A a a a dakata, dakata.
Ya, to, ya aka yi ne kura kya ci da gashi? Me yake faruwa?
Ai kai faɗan gaskiya ka bata tashi sai an ce ba ni, dan Allah zazzago min su.
Kin san abin da za a yi? Ki haɗa min lissafi akan wancan ya zama 20,000 ke. Kar ki damu.
To wallahi yana nan a rubuce Alaji.
Eh, ba matsala.
To ba matsala. Za ta fito ta same ka. Yawwa eh. Kina ji? Tashi ki bi shi. In kuka nan zaki dinga ashe matsalan ki ba ta kare ba daga yanzu tashin alkiyama. Ha? Ana ta tashi ki bi shi kin sai ki kina ta kuka? Haba, za ta tana ta kuka an ce mata ganan matsala ganan matsala. To Alhaji shikenan sai na lissafo. Yawwa eh. Yawwa magungunan nan. Kakka damu, kai mun mugun haɗi eh. In ka kada ka damu, kai mun mugun haɗi. Zan tura yanzu a je a karɓi kuɗin. Kamsusu yanzu zai kai maka ai dama shi na saba tura shi yake karɓowa. Me na fif ɗin ma yana jiran shi. Yanzu mugun haɗi zaka min. Ha'a. Yawwa, yawwa. Haka nake son ji.
Salisu mai gadi, ina kai ne? Ya za ka ce mun kana makarantar gana a bakin makarantar ƙofar abin da kake? Haka fa ni ba na san irin haka fa. Tun kafin na ɗauke ka gadin gurin nan sai da na faɗa maka haka. Kuma gashi na zo yanzu ban ganka ba. To da Allah malam, kai maza maza ka zo, ina nan.
Babban kai, babban kai jagu kutume lesi.
Mu je abokina.
Kai babban kai mutumina.
So kawai she.
Wallahi tallahi.
So kawai she.
Wallahi yau sati na ɗaya da dawowa ba ga har fata ta ɗan soma amsawa ba daga dawowa ƙasan nan.
Gashi nan rana ta fara ɗakin kakka fara yin baki.
Wallahi tallahi to ya za a yi kai na ji an ce bayan tafiya ta kayi bindiga alaji kana masifa. Waye na ji an ce ba dai wannan ce makarantar da ne an ce ka siya ɗin nan ba.
Ta ce mana ga ta nan, ga ta nan, Hilal Academic.
To kai to kai to kai in banda abin ka jago. Kai fa a makarantar nan ma fa bosho ka ringa yi gudun makarantar kake. To kai ina kake da ilimin da zaka ba yara makaranta? Zaka ba yara ilimi.
Kaji. Kaji ni a tunanina ma kafi ni ilimi yadda ka je ƙasar waje kai karatu, ai dabara ake yi. Saboda ni ban yi karatun ba, to ba zan sa mutane su karatu ba, ai dabara ce. Ka san nawa makarantar nan take kamun duk wata?
Nawa ne?
Duk wata makarantar nan ana ansa kuɗin makaranta kai 250,000.
A haba da Allah.
Kai.
Wannan ɗin?
Ka rena ta ne? Ka rena ta ne?
Jabres kana bura uba mutumi na.
Ka rena ta ne? Ka rena ta ne? Kai kana da matsala a. Wannan alhajin ku ne ce rage maka amma.
To yanzu wai wallahi alhaji ne dan rage min na bari aka rage min ita wallahi tallahi.
Ni dai na san dai kai dai ba ka isan shadda mai darajar wannan ba.
To ya za a yi? Wallahi alhaji ne ya ce rage min. Alhaji na dawo yara ma sai gori suke te min yanzu ba dama in ce a yi abu a gida sai ka ji yarinya tana wai kai ba za ka fita ka nemo ba. Yanzu idan ta Allah ta kasance akan alhaji, alhaji babu Kai babu, shikenan sai a yi waɗuwar guzuma kenan. Wai me sirrin ne?
Dakata, dakata, zo ka ji abokina.
To,
Kana son kuɗi?
me kyau ma kuwa, me kyau ma kuwa.
Kana son kuɗi? Duk abin da na ce ka yi za ka yi?
Insha Allah, in Allah yadda zan yi, zan yi. Gaskiya dai ina matuƙar son kuɗi ne nan da ka gani. Ina mugun son kuɗi, musamman da na je na ga Turawa yadda suke harka da kuɗi malam, a je beach place a yi harka.
Ka ga mota, ka san wace irin mota nake hawa? Ba faɗa maka ba?
Wace ce? Ba gaya mun, ban ganta ba.
GLK na siya guda uku, baƙa da ja da fara.
A haba da Allah. Kai.
Baka sani ba?
Kutumele. Jagures! Kai mutumina. Ka ce zan yi, zan yi wallahi, zan yi, zan yi wallahi.
Za ka yi? Kai ɗan amana ta ne. Zo ka ji.
Kai. Kai.
Ok, ba ka iya ba?
Kai gaskiya.
To, wallahi wannan maganar da ka ni sai kai sai Allah. Idan na ji maganar nan a gurin wani, wallahi Allah sai na ɗore ka. Wallahi sai na ɗore ka. Sirri ne na faɗa maka, tunda ba ka yi ba ka je haka za ka ƙare da tsiyarka da talaucin ka wallahi. Sai dan babanku ya mutu a ɗan baka ka ɗan samu ko rabin fuloti ne ka gina ka yi aure, shikenan ka fara fuffura, ka tsufa ka mutu baka da komai.
Kai jago.
Je ka.
Kai. Jago. Gaskiya harkar nan. Kai.
Ba za ka iya ba?
Gaskiya jago ba zan iya ba gaskiya.
Ba za ka iya ba?
Gaskiya ba zan iya ba.
Haka za ka ƙare a talauci.
Gaskiya ba zan iya ba. Ina dai son kuɗi amma gaskiya ba zan iya wannan harkar ba.
Za ka ƙare a talauci. Ba za ka iya ba ko? Za ka ƙare a talauci. Allah kiyaye hanya. Ni ɗan harkan ne. Amma wallahi in na ji maganar nan a bakin wani ko, wallahi sai na ɗaure ka. Wallahi sai na ɗaure ka.
Ba za ma ka ji ba. Ba za ka ji ba amma gaskiya ba zan iya ba.
Allah kiyaye hanya. Za ka ƙare da talauci kuwa. Kun je kun yi wahalar da kanku, kun yi karatun boko, ba aikin da ku samu. Ka zo mu gashi na ai. Ko shugaban ƙasa ne yanzu ba zai nuna min jin daɗi ba. Kuma na samu kuɗin. Sai dai kawai, sai dai kawai, sai dai kawai a duniya dai zan ji daɗi. Amma in na je lahira ni kaina na san wutar jahannama za ni. To, nan mai gadin ko ina dai shikenan.
Kai. Kuɗi fa ba wasa ba ne. Kayan aiki, kayan aiki. Kai mazaje, kai mazaje. Shafke data uzuri, shafke data uzuri. Kuɗi, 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 kuɗi. Gayan nan fa ya samu kuɗi. Kai zan yi. Zan fita ne, amma ba jima zan yi ba zan dawo.
To.
To sai na ce, me kike so in taho miki da shi mama na?
To, ka taho min da fura irin mai kwakwan nan, da na jima ban sha ba. Ka san mahaifinka ne yake siyo min. Yanzu kwa tunda baya nan, sai kai ka zama gurbi. Ka ci gaba da kawo min.
Fura kawai, bayan fura ba kya son komai?
Na son komai.
Mama kenan. To, insha Allahu zan taho miki da ita.
To.
Na gode kuma da irin addu'o'in da kike mun, duk irin kulawar da kike ba ni, na gode.
Yawwa, ɗan Kamal ɗina, na gode, Allah ya ma albarka Kamal.
Na to mama, na amin, amin.
Yanda kake kula da ni, Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Amin ba komai.
Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri.
Amin, amin, amin.
Na gode, sai ka dawo.
Na gode umma. To sai na dawo.
Yauwa.
Ya aka ne?
Jaguya, kana ina ne?
Ina bakin makaranta ta da na gina.
Eh. To ta face tana son fura yanzu. Ka gane?
A haba. Wallahi Allah. To ka san me za a yi? Yanzu ka je ka so furar, idan ka so furar sai ka biyo ta makaranta, ina bakin makaranta. Ka san saboda yan sa ido mutane sun san ba da aikin yi, shi yasa na gina makarantar nan. In ka zo sai na baka maganin da aka zuba mata, tana shan furar za ta yi bacci. Kai tana yin bacci, kai kuma kawai sai ka abuka mata, za ka yi kuɗi kai ma.
Ok to, bari in je in siyo fura sai in biyo ta gurin ka.
Sai ka zo, ina jiran ka. Su yanzu mutane kawai ba ka ga mutum da kuɗi ba. Kowa yanzu kawai ba ruwana ba, ni ba ban je na yi wahala ba fa na samu kuɗi ba. Shi ma in zai iya neman mahaifiyar tasa zai yi kuɗi kwanan nan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam Kamal.
Mama, sannu.
Ka dawo?
Eh, na dawo mama.
An samu?
An samu mama.
Yau. Kai, ga takwa da sanyinta.
Ƙwarai kuwa mama, ƙwarai.
Kai kai kai, sannu ka ji?
Yawwa mama. Ai saboda kin ce kina so. Shi sa na samu miki mai sanyi.
An ba ai furan mutum ya sha ba. Gaskiya kwakwa kuma ta ji.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Ai tana da kyau ai. Ki sha da yawa, ina so ki sha da yawa mama.
Gashi ina sha.
Ƙwarai kuwa. Ai tunda kika ce kina so na ce a to bari in siyo miki wallahi tallahi.
Allah sarki, har ka tuna min Alhaji. Ni jikina ma duk ji nake a mace.
Eh?
Ya ce duk jikina ma tsiyar fura kenan. Kana sha ya kai.
Ai akwai kashe jiki, akwai kashe jiki kin sani mama. Akwai kashe jiki wallahi.
Kamar,
Na mama.
in ka gama kallon nan, ka kashe tibin nan.
To, to zan kashe, zan kashe.
Ci nake ji, bari in je in kwanta. Ka kashe.
A bacci zaki ko? To a wani ɗakin gadon zaki kwanta?
Ya zan yi kai na juya yake, in je in kwanta. Ka kashe fa.
To zan kashe mama, zan kashe. Kuɗi, kuɗi. Kuɗi ku zo, kuɗi ku zo na kira ku. Ni ne.
Alhaji Namadi, ai ba za ka gane ba.
Na'am.
Tunda na bata wasu ƙwayoyi ta sha. Na ɗuɗɗura mata na bata ta sha. Na haɗa ta da wani ƙata na san ba ta sake sha'awar shigowa cikin gidan nan ba. Amma idan ka damu, kana son ganin ta babu lalle babu dole. Dama nema 'yar duniya ce ta ɗauko ta ta kawo ta gidan nan. Kaga 'yar duniya sai ta ɗauke ka ta raka ka kuje gidansu. Idan fa ka damu, ina ka ɗaga hankalinka. Wai ni wannan wace fi ne wai?
Haba a casa, haba a casa, tsaya mana a casa, a casa.
Ka ɗaga hankalinka akan ta wallahi. Ka ɗaga hankalinka.
Ta yaya babba da ni zan dinga bin yarinya har gida? Bai yiwu ba, ke ma kin sani. Duk yarinyar da nake buƙata ai gidanki zan zo saboda gidanki nawa ne.
Haka yake wallahi. Ya haƙuri.
A casa.
Ai gaskiya ai abin da kake ne gaba ɗaya sai in ji kaman duk matan da nake kawowa ko suke zuwa gidan kaman su ba mata ba ne ba.
A'a. A casa, kar ki damu.
Yawwa. To ai na fahimce ka.
Shikenan.
Eh.
Bari in je wani mitin yanzu. Duk abin da kika shirya ki faɗa mu, ni kuma ina fitowa zan ranga ɗau miki waya in jiya akai sai in dawo.
Ka san kalan makirci na, ka san dole ne in kunna wani abu.
A casa.
Gaskiya ne.
Kar a cashe da ni da Allah da Annabi.
A in ya biyo ta kanka wallahi tashewa za a yi.
To shikenan.
Wa ba a mabakin shayi.
Iye, to shikenan sai na zo.
To ba matsala.
Kada ka damu.
Umma. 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 Umma.
Kin fito?
Wai lafiya na fito daga ɗaki ina ta miki magana baki ji haka ba, tunanin me kike yi haka? Tun da nike ban taɓa ganin kina zurfin tunani haka a cikin gidan nan ba.
Dole ne in tuna. Kin ga shekara 20 kenan da haihuwarki. Tun da na haife ki ban kuma samun wani ciki ba. To amma yanzu ne kaina a ɗaure yake. Saboda kin ga yanzu tafiya Alhaji ya kai wata 4 ko 5 baya garin nan. To amma ni ji na nake kamar irin masu laulayin cikin nan. Na rasa kan gane wannan abu.
Haba. Haba Umma, wani irin ciki kuma?
Tunda yayanki yake kawo min furen nan nake sha. Ni sai in tashi in rinƙa ji na duk wani iri kamar jikina a mace haka.
Haba Umma, ki bar wannan magana. Tun da nake jin labarai kala-kala a duniya, ban taɓa jin wanda aka ce gashi ya kusanci mahaifiyarsa ba. Amma kuma zamani ne wanda ya lalace.
Ni yanzu gaba ɗaya kaina ya kulle, Sadiya. Yanzu menene abin yi?
Umma, ki kwantar da hankalinki. Na san me abin yi.
Shikenan.
Mom! Salamu alaikum.
Kamal.
Mommy na.
Ya gida.
Alhamdulillah.
Ka dawo?
Wallahi na dawo. Abinda na saba ka miki ne na taho miki da shi, mommy.
To. To, na gode.
To mommy.
Allah ya albarka.
Amin amin. Ni bari in shiga ciki zan dan watsa ruwa.
Na gode. To, watsa.
To.
Na gode. Amal.
Na'am.
Sadiya.
Wayo. Ta kusan faɗuwa ne ga Umma.
Kun san me? Ai ga abin da ya saba kawowa, gashi ya kuma kawowa. Yanzu ya kuke ga za a yi?
Yanzu kina ji? Kar ki sha. Ki tafi ɗaki ki kwanta. Ki shiru. Mu kuma za mu koma mu laɓe. Da kin ji an shigo kawai ki kwalo mana ihu. Za mu shigo. Mu ga da yau wa yake wannan aikata wannan abu.
Yawwa, eh, haka yayi.
Bari in shiga ciki.
Kamal, dama kai ne? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Rufa min asiri dan Allah dan Annabi. Dan Allah ku rufa min asiri.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban taɓa jin wannan abu ba ko a tarihin tatsuniya mutanen da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kamal, anya ni na haife ka Kamal. La ilaha illallah.
Mama, wallahi ruɗin duniya ne. Abokina ne ya yaudare ni ya ce wai zan yi kuɗi.
Kuɗi da uwarka Kamal. Kuɗi da uwarka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Haba yaya,
‘Yan mata ku
alaihi
haba yaya.
gafarta min, ku gafarta min.
Yanzu yaya wannan abun kunyar da ka ja mana ina za mu kai shi?
Na lalace.
Yaya, wani irin kuɗi kake nema a duniya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku gafarta min.
Wa inna ilaihi raji'un.
Haba yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mommy, please, mommy, please, please, mommy, please.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Please, mommy. Please, mommy, please. Forgive me, mommy. Forgive me, mommy, forgive me.
Na shiga uku na lalace.
Please.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba astaghfirullah alaihi.
My sister, please, please.
Allah me na yi ma ka jarrabe ni da wannan masifa?
Sai da na ce maka, sai da na faɗa maka, ɓata suke sa mutum, ka ce mun kuɗi kake so. Na faɗa mishi ɓata suke sawa.
Abin da ka zama kenan Kamal. Na ganin ka mutumin kirki Kamal. Ban taba jin irin wannan tarihi ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya yaya, duk labarin duniyan da ake ji ban taɓa jin tarihin da wanda ya yi ma uwarsa haka ba. Yaya, kana so ka gama da duniya lafiya kuwa?
Kenan ka jefa ma bakin duniya. Ka jefa ma bakin duniya. Kenan Kamal, burinka ya cika. Burinka ya cika. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mommy, ki gafarce ni, ki gafarce ni, mommy, ki gafarce ni.
Ba na son ganin ka. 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 Allah wata rai da halinka Kamal. Allah wata rai da halinka. Na shiga uku na lalace. Na shiga uku.
Yanzu Umma, me mafitan wannan abin?
Da magana, ku daina magana. Kun shiru da bakin ku, shiru. Teshan ne na shiga uku. Na shiga uku na shiga. Ya janyo mana masifa.
Anti, wannan wani irin rayuwa ce kenan?
Ya janyo mana masifa. Ku yi shiru, ku yi ta istighfari. Allah ya yafe mana, Allah ka yafe. Wannan jaraba da ka ɗora mana ya Allah ka kawo mana sauƙi ka yafe mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu me za a ce wa Abba?
Shiru da baki. Ke kya gaya Abba kirfa mana asiri, kirfa mana asiri. Aka gaya Abba maganar nan duniya ta gama ji.
Anti, to me manufan wannan abin?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya za mu yi kenan? Sai da na